Na haifa, na ɗauki cikinta wata 9, ita ce ta mini wannan tozarcin, ta wulaƙanta ni saboda kuɗin haya. Ina biyan ₦100,000 saboda ta arziki, ni na ba ta ilimi, na shayar da ita, na mata komi. Yanzu ta yi arziki, ta yi gidan kanta. Muka zo muka shiga haya cikin gidan, muke biyan ₦100,000 duk shekara. To wannan shekara sai babu kuɗi, muka biya 70,000, sai ta ce sai mun fita mun bar mata gida. Kun gan mu nan a titi, al'ummar Annabi, ku yi kallo ku gani, nan muke kwana, nan muke komi a titin wannan, saboda ta yi arziki yanzu ta guje ni. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, a taimaka mini a gani, jini na ta guje ni. Na ɗau cikinta wata 9, na ba ta ilimi, na mata komi, na shayar da ita, na ciyar da ita. Yanzu ta yi arziki ta guje ni. Al'ummar Annabi, ku kalla inda nake kwana da ni da ƙananan yara, har da ƙaramin yaro wanda uwar ta samu matsala a gidan miji muke tare da ita. Ga yana yanzu haka har da wanda suke mura, sanyi ya kama su, murya su ko fitowa ba ta yi saboda sanyi ya kama su.